Ɗaura niyyar rowa yana sa Allah Ta'ala ya haramta wa mutum abin da ya bashi ko ya hana ya more shi. Arzikin mutum baya rabuwa da shi, kuma taimaka wani ba zai sa ya ci arzikinka ba. Yau idan kika ɗauki ₦10,000, ₦50,000, 100, ₦200,000, 300, 400, 500, gwargwadon abin da Allah ya baki ko ya baka, ka ba wani, wannan bai zama dalilin wai ka bashi arzikinka ya ragu ta inda za ka rasu ko ki rasu gabanin ajalinki ba. Ba haka ba ne. Lokacin da Allah ya sa ɗin nan dole sai ya yi. Kuma abin da kika ba wani shine rabanki na lahira, abin da kika ci a duniya kuma rabon duniya ne, amma asalin rabon lahira shine abin da muka ba wasu. Duk abin da muka taimaka shine rabon namu. Shi yasa ƙarƙashin waɗannan irin ayoyi akwai hadisi na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, yana cikin hadisi, yana cikin sahiha, hadisi na 1769, manzon Allah yake cewa: "Inna ruhal qudusi nafatha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha, fattaqullaha wa ajmilu fi talabi, wa la yahmilannakum istibta'u rizqi ala an tatlabuhu fi ma'siyatillah, fa inna ma indallahi la yunalu illa bi ta'atihi." Abin da ke wurin Allah ba a samu sai an yi wa Allah biyayya. Lokacin da aka turo mala'ika ya hura ran ɗan adam, rai ba za ta rasu ba, mutum ba zai bar duniya ba sai ya cika arzikinsa da ajalinsa. Arzikin nan in yayi kuma ba mai karawa. Idan fa mutum ya gama shan ruwansa, sai kiga an ce jinya ta yi tsanani, in an sa ruwan sai ya dawo. Me dalili? Ruwan da Allah ya rubuta ya kare. A ce a zo a duba jijiya, za a sa drip, a yi ta neman wurin, wallahi ruwan ba zai shiga ba. Me dalili? Ya riga ya shanye ruwansa a duniya. A kira babban likita, a kira babban nurse wanda suka iya samun veins, su zo su yi duk ƙoƙari, a ce an rasa vein din. Me dalili? Abin da Allah ya sa na arzikinsa ya kare. A sa ruwan ya dawo, abinci ba zai shiga ba. A ce a ƙara jini, jini ya ƙi shiga. Me dalili? Kawai lokaci ake jira a tafi, dan arzikin ya kare. In ku arzikin bai kare ba, in duk duniya makiyansa ne ko makiyanta ne, ba yadda suka iya da ita ko da shi, sai arzikinsa ya kare. Haka ajali, ba wanda zai rasu ya bar sakan ɗinsa ɗaya a duniya, sai lokacinmu yayi. In yayi kuma babu yadda aka iya, za mu tafi. Ko a cikin sujada mutum yake, sai ka ce ya rasu, ikon Allah, ya kwanta bacci lafiya kalau, da safe aka samu gawarsa akan gado. In lokaci ya babu dabara. Allah Ta'ala ya samu wanye lafiya. Na'am.